Wasu rahotanni da suke iske mu a yanzu haka dai daga jamhuriyar Nijar ɗin, 'yan ƙasa sun fara nuna gamsuwarsu kan matakin magance matsalar man fetur da hukumomin a jamhuriyar Nijar ɗin suka fara ɗauka, tare da wata rawa da ƙasar Najeriya ta fara takawa wajen kawo ƙarshen wannan al'amari, kamar yadda rahotannin suka bayyana mana. Hakan ta biyo baya ne yayin da babban daraktan dillacin mai na ƙasa na ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin na kamfanin Sonidep ya kai ziyara a Najeriya. Duk da ana ganin akwai zaman doya da manja a tsakanin ƙasashen biyu, hakan bai hana ya samu ganawa da hukumomin da kuma jami'an dillancin man fetur ɗin na ƙasar Najeriya ba domin magance wannan matsalar. Bugu da ƙari kuma, rahotannin na sake tabbatar da cewar al'amarin ya zo ƙarshe bayan da babbar matatar man ta Suraj ta samar da ƙarin mai, yayin da a ɓangare guda jamhuriyar Nijar ɗin ta yi odan mai daga makwabciyar ƙasar Najeriya. Haka zalika kamfanin Sonidep ya ce komai zai zo ƙarshe cikin wannan mako, domin akwai odar ɗaruruwan tankokin mai da suka yi oda daga ƙasar Togo wanda suna gab da shigowa birnin Yamai domin ci gaba da hada-hada, kamar yadda dai rahotannin suka bayyana mana. Masu sauraro, haka zalika bayan wannan rahotanni dai ɗauke muke da ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka, wanda muka tsakuro muku batutuwansa akan wannan al'amari na man fetur, wanda yake ganin cewar nema ake ala a dole sai an shafa wa gwamnatin CNSP kashin kaji akan wannan al'amari na man fetur, kamar yadda ya zanta a cikin filinmu na Tokaji wanda muka gudanar a jiya Laraba. Amma dai domin tabbatar da yadda al'amuran suke tafiya da kuma sauƙaƙawa al'umma bayanai, wannan ta sa muka ƙara tsakuro muku wannan bayani domin ji da kuma tabbatar da al'amuran da suke kaiwa su komo. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah kuma ya ƙara ɗaga wannan gwamnati mai albarka ta CNSP, ya kuma dafa wa gwamnatin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani wajen tabbatar da abubuwan da za su inganta rayuwar al'ummar Nijar. Don nan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Irin ta taɓurzar da yau kusan kwanaki 10 kenan da masu ababen hawa ke yi a wajen neman mai a gaban gidajen mai na birane da ƙauyuka a ƙasar ta Nijar. To sai dai gamsa dukkan alamu wannan matsala ta kusan kawo ƙarshe baya da makwabciyar ƙasar ta Nijar cewa da Najeriya ta dage wajen taimakawa ƙasar a cikin wannan kokowa. Wasu majiyoyi masu ƙarfi sun tabbatar wa DW da cewa ƙasashen guda biyu na Nijar da Najeriya sun samu cimma wannan matsaya ne a sakamakon wata ziyara da babban daraktan kamfanin dillancin mai na ƙasa na Sonidep ya kai a Najeriya, inda ya gana da hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki a harkar mai a ƙasar ta Najeriya, waɗanda suka tabbatar masa da za su taimaka wa Nijar ɗin shawo kan wannan matsala cikin gaggawa. Wata majiyar ta daban ta tabbatarwa da DW da cewa mahukuntan Najeriya sun ba da izinin shigo da tankokin mai sama da 300 a matakin farko a cikin ƙasar ta Nijar, inda tuni matsalar ma ta fara ragewa, kamar da yadda Malam Usman mai lakabin Kojo, shugaban wani gidan mai na birnin Yamai, ya bayyana mini.
Lalle mun samu matsalar ƙarancin mai, kuma yanzu abin ya fara warwarewa. Tunda gidajen mai suna nan ga samun mai. Muna samun mai na shigo mu daga Najeriya da na a ƙasar tamu Niger. Ni yanzu nan zancen da nake ma, tsakanin shekaran jiya zuwa yau na sauke litir 10,000. To kaga ko kenan can inda da kyar za ka samun 2,000, yanzu cikin kwana 2 ka sauke 10,000 da sauƙi.
Najeriya da Nijar na cikin zaman doya da manja ne dai tun bayan juyin mulki. Sai dai wannan bai hana ba a yau waɗannan ƙasashe guda biyu 'yan uwan juna su yi tarayya wajen neman shawo kan wannan matsala ta ƙarancin man fetur a ƙasar Nijar. Lamarin da Malam Sule Umar ya ce babban darasi ne ga ƙasashen guda biyu.
Kaga cikin wannan matsala ta mai da muka samu, cikin ikon Allah, cikin gaggawa an je an samo mai, wato Najeriya wadda makwabciya ce, gashi nan kusa, ba sai an je an ƙetare teku ba an wahala. Wato alamomi ne wanda ke nuna cewa da waɗannan ƙasashe ƙasashe ne da Allah ya riga ya rusu tare. Duk wani mataki da za a ɗauka na saba kyautata zumunta tsakanin wannan ƙasa baya da tasiri. Tsakaninmu da Najeriya zumunci ya zama wajibi. Ya kamata shugabanni su diba da idon rahama su kyautata zaman lafiya tsakaninmu da ci gaban hulɗa da kasuwanci tsakaninmu, saboda shine alheri.
Da zaka dai ko baya ga man fetur da Nijar ɗin ta ɗauko daga Najeriya. Bayanai sun tabbatar da cewa babbar matatar mai ta ƙasar Nijar ta Soraz ita da kanta ta dage wajen samar da ƙarin man, inda yau kwanaki 3 a jere take samarwa da kamfanin dillancin mai na ƙasar ta Nijar na Sonidep da lita miliyan 2-2 a kowane ne. Sai dai duk da haka, Malam Muhammadu Gamace, shugaban ƙungiyar direbobi ta Nijar, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta ɗauki matakan hana faruwar irin wannan matsala a nan gaba.
Gaskiya Sonidep ta ƙara ƙoƙari dan saboda ta yi oda mai da dama a zo a cika tankuna, tunda muna da tankuna da yawa yau, kamun Allah ya kawo mana sauƙin ƙare wannan matatan mai ta biyu ta jihar Dosso.
Sai dai zaka ana ci gaba da samun layukan ababen hawa a gidajen mai na birnin Yamai. Amma kuma kamfanin na Sonidep ya ce komai zai kawo ƙarshe nan zuwa ƙarshen wannan mako, domin hatta ɗaruruwan tankokin mai da ta yi oda da ƙasar Togo na gaba da isowa zuwa birnin Yamai.
To kashi. Ta hanyar nan ce, shafi na da biyu, kamar yadda kuka sani, makirci bai karewa. A yau mu ne Nijar za a ce wai idan kuka dubi kafofin watsa labarai na Turai a yau suna fiddo bidiyo, ai gashi a jamhuriyar Nijar akwai matsalar mai esansi, ga yanan yayi ba esansi, motoci sun yi jeri. To ai komi da dalili. Nijar muna da matatsan mai. Idan kuka ga mai an yi rishinsa a inda ake shan mai station, ruwa baya tsami banza, a bincika a gani me yasa. Ku tashi ku azama Sonidep cewar ita ce bata kawo mai ba, alhali akwai makircin da aka kulla, akwai ababen da ake yi. Wanda yanzu zan nemi taimakon Dr. Hassan Kadiri a can Tawa, za ku ji abin da zai faɗi. Yana da ma'ana makircin da ake mana a Nijar domin a shafa kashin kaji ga fuskar wannan bayan Allah CNSP, abin baya da iyaka, ana nan ana yi. Dr. Bismillah.
In ba kuma ba, a watannin baya kullum magungunan da suka yi da tsohin bidiyo da suke ɗaukowa na yaƙe-yaƙe da kashe-kashen da an kai a baya, sai suna ɗorawa suna nuna suna ci a cikin Nijar na zamanin wannan mulki na majalisar ce ta ƙasa CNSP. Sun gaji, Allah ya gajishe su, sun gaji sun bari, saboda duniya ta fahimci ƙarya na su kai. Yanzu kuma sun komo misa mai yayi tsada a Yamai. To dalilin da yasa isan sai ya bace a cikin babban birnin Yamai, kun ji labaru. 'Yan siyasa sun daɗe suna yaudarar al'umma. 'Yan siyasa sun daɗe suna cutar talakawan Nijar. Ana ɗaukar permis na station ana ba 'yan siyasa, suna gina station, ana bulbulo musu man talakawa suna sayarwa, suna cin guminsu. Suna gwalan talakawa, suna dariya, suna kyakkyatan dariya. Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani, President de la République du Niger, sun ka ci ba su raina da haka nan ba. Ba station da za a ƙara bulbula ma mai sai ta biya bashin da ake biyan ta. Wannan aiki ya yi kyau, haka ake son jagoranci da adalci. Kar a ci amanar talakawa, kar a cuci talakawa. To wannan shine dalilin da yasa aka gani wasu istasankin ne cikin babban birni mai suna da mai, wasu ba su da mai. Saboda ni? Saboda dama masu istasankin ne bulbula musu mai ne ake yi, suna cin karansu babu babbaka. Suna yi wa suke so, suna waniƙa da dukiyar talakawa. Yanzu gwamnati ta jiyo kansu ta ci ba ta raina ba. Ita dai tare da jagorancin majalisar ceton ƙasa CNSP sun ci ba za a cuci talakawa ba. Da haka duk istasankin da ke son a bulbula mata mai ta saida, to shi bulbulo kuɗi ga asusun gwamnati. Wannan shine mataki na farko. Na biyu, sai ta haushi a birnin Tawa, a Agadas, a Arlit, wai mai yayi tsada, haji ka uku ake saida shi. Ba mu taɓa tamsa musu ba, saboda mun san ai kuna kun ka sai da mai 3000, 2000, 2500 kuna karnan farauta 'yan siyasa. Ai ba gwamnati ce ke sai da mai jika 3 ba. Shi yasa muka kalubalance ku muka ce ku je ku ɗauko kwantar kaf na Nijar, duk inda aka sai da man ƙasar Nijar litir ɗaya ko da dala 100 na, ba ɗari ba san mana ba, to ko da dala 100 na ɗauko kwantar a nuna muna. Wai sai wasu dambalalli daga cikin karnan farauta 'yan siyasa sai suna ce ai ba station na ba ga hannu. To wani na ya ce a sai da mai ga hannu jika 3? Wacce ai kuna ke sai jika 3? Saboda dambalancin ku da wawancin ku da rashin zuwa makaranta, kuna ganin wai za ku iya ɓata abin da Allah ya gyara. Wallahi wawanci na ka sa tunani ga ranka na kana iya ɓata abin da Allah ya gyara. Majalisar ce ta ƙasa sai NSP, Allah ne ya kawo ta. Allah ya kawo mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, zamna bisa kujerarka, haka Allah ya ga dama. Babu mai yi sai Allah, kuma babu wanda ya sai in ba Allah ba. Ƙarya na komai ba su iyawa.
Kai dai riƙe Allah.
Masha Allah, Doctor. To kashi, al'amarin mai, ita da kanta ma'aikata ina ji ta Sonidep, ai ta fito ta yi magana. Ta fito ta yi magana. Yanzu ku koma baya kaɗan ku duba. Kuna tuni a kullu yomin aka gwada muku irin abin da ake nan ana yi na tabbatar da kwanciyar hankali, na kawo ƙarshen ta'addanci da fasakwabrin mai da ake nan ana yi. Kun mance da haka? Kun mance da operation tsaron ƙasa? Kuna tuni da operation tsaron ƙasa wadda duk jihohi suke nan suna yi kullu yomin? Idan aka nuna muku a cikin talabijin aka ce operation tsaron ƙasa, ba ku ganin mai, ba ku ganin jirkal-jirkal na mai gasu nan da yawa da ake ta kamowa kullu yomin sai an kamo. Wannan man da ake sata ana tahiya shi ne ake siyowa ana saida ma mutane, ana huɗu ana abu. Yanzu wannan an tsaida, kuma Sonidep ta faɗi mai na fasa kwabri an tsaida shi babu. A da a cikin kashi 100, kashi 22 man fasa kwabri ne mutane suke amfani da shi suna saye kan titi. An liƙe, babu. Yanzu kowa hanya ɗaya ce, hanya ɗaya ce, ita ce station d'essence. Kenan shan mai ya ƙaru, shan mai ya ƙaru fiye da yadda ake tsammani. Ita da kanta kamfanin da ke fuddo mai, ai mun ji labari Sora sun fuddo sanarwa sun ce su fa suna fuddo mai gaskiya ne, daidai ne. Amma kayan da doktor ya faɗa muku yanzu, kulliyomin akwai hanyoyi da ake bi. Ni na ji wani labari ma wanda aka ce min wai a cikin garin Yamai akwai wasu taksi, wai wasu taksi in suka ɗauko mutum sai su kara kuɗi, su ce wai a'a mai ne babu, saboda yau mai da babu da ka je ka saye shi an kara mishi kuɗi. To kashi da ka je ka saye station, ka shiga layi, ka saye shi da tsada a station, kai ɗan takasi ka ce ma mutum sun kara kuɗi. Ni fa na shi labari, ni fa ina da iyali fa Yamai, ina da iyali Yamai fa, na yi kira fa an ce mana ai yanzu taksi ma an ɗauko yara daga can daga taksi ta an kara kuɗi wai ba mai. Taksiman lokacin azumi jama'a, lokacin neman lada, ka je ka siyo abu normal ka zo kana karawa, ko kuma ka zo kai ɗan taksi ka kara wa mutum da menene, alhali ka siyo essence kinga normal station de san. Lalle ka bata lokaci, ka bata lokaci kana cikin layi, amma an saida maka shi daidai yadda ya kamata. Ta kaka za ka zo ka kara ma wani dala 2 ko 10 ko dala 10 a bisa. Magana da gada na yi, mutum ya kai huɗu, biyar, shidda da suka kira da suka gaya mini sun ɗauki taksi, an ce sun taksi man ya ce musu wai essence ya yi wuya, gashi an kara musu. Jama'a, mu yi tsoron Allah ga wannan wata, mu yi tsoron Allah. Kuma Dr. Kadir ya yi da magana, abinda Ubangijin Allah ya tsaida ko kai wane ne baka iya komi. Da na yi kallon talabijin na ƙasashen waje ana nono hotunan Nijar, wai akwai jeri, akwai matsalar man a Nijar. Abin mamaki yake bani, ba sa nuno hoto na alheri ko ɗaya, suna jira abu kaɗan dai a ce Nijar ai an yi kaza, an yi kaza, amma idan an yi alheri ba a faɗi, ba a faɗi ko kaɗan. Zan tsaida a nan.
To kaji. Masu sauraro, ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka kuka saurara dai kan wannan batu wanda tun aje cikin shirin namu na filin To Kaji tsokaci, inda ya haɗa mana rahotanni ya kuma bayani tukuru dalla-dalla domin al'umma su fahimci inda aka faro da kuma inda aka dosa kamar yadda dai kuka ji. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma taimaki wannan gwamnati mai albarka ta CNSP, ya dafa mana ya kuma kawo mana ɗauki a dukkan al'amuranmu na yau da kullum, ya kawo mana ƙarshen makirai da makircin su, ya kuma kawo mana ƙarshen munafukai da munafurcin su, ya kuma tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar. Wannan shine fatanmu, wannan shine du'a'inmu har kullum. Dan uwa Muhammad Ataka, Allah ya saka da alkhairi da wannan ƙarin haske da kaiwa al'umma domin su fahimci inda aka dosa. Don nan za mu ce A huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji comment ɗinku ko kuma tsokacinku cikin comment section. Bisalam.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.